بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فاهما وذوقا ذائقا أما النبيين والمرسلين أما عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ومن لا يترك باطلا إلا ولاه ولا مشكلا إلا حله ولا دقيقة من الدقائق إلا كتبها وترزقنا بها كل ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتنا أو أوحيت به علينا كلما شئنا وأردنا وترزقنا بها عبادة عالية بفضلك وكرمك يا الله الغيوب يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظ ما في السماوات وما في الأرض. أجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا أمة الشيخ ادري لنا بهذا المقادر والتاتي بنظرة تأتي لنا بالزمن. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau da Allah ya tura mu tashi aya ta 5 a cikin sura ta 58, ita ce wato suratul Hashar. Sura ta 59 ita ce suratul Hashar, inda Allah madaukakin sarki ya muna bayani wato hukumar da aka wa kafirai waɗanda suka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kasa. Allah ya ce wa Annabi, ya ce wa musulmai, Allah ya ce musu ma qadatu min linatin ya muslimuna, wato ya ku musulmai, ma qadatu ku kafi min linatin, wato dabiniya ba, nakalatan dabiniya, aw ta kasawa ko kamar ta ƙara mata tana tsaye ala usuliha ga asulinta. Wannan duk dai fa bi izinin Allah, wato da izinin Allah ne Allah ya ba ku zaɓi, ai khayyarakum, Allah ya ba ku zaɓi bi zalika a cikin wannan ranka. In kun ga dama ku sassare itacen su duka don hukuma gare duk abin da yanzu suna amfani da shi, in kun sare shi don hukuma gare su ya yi daidai. Sannan kuma Allah ya ce wani yuzar fasiki wani kuziya, don Allah shi kunyata wato bil izni, wato da izni fil kada ga kafi wannan su kunyata al-fasiki da fasikai, su ne wato al-yahuda, Yahudawa, fi itirari da sabatin kafir, wato a cikin gittawarsu, wato an kaɗai shajar, wato da kacewar ainihin itace al-usmani, wato masu yaya su itacen nan, wato da gittawar cewa wai yin haka nan fasadun ɓarna ne. Allah ce ku yi ba ɓarna ba ne bisa ga izini da kuka yi, na ba ku zaɓi. Wa ma
وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه فما
Da kowa su ɗauki komai banda kayan da suka an raƙumi kawai. Mutum uku duka su ɗauki raƙumi ɗaya da kayansa. Mutum uku duka su ɗauki raƙumi ɗaya da kayansa. Ko ba mutanen gida ɗaya ba, kamar gida uku huɗu, ko wani gida a mutum guda, a ba su raƙumi ɗaya da kaya ɗaya. Duk dai don azabtawa gare su. Wato saboda mi Allah ya ce saboda a kunyata fasikai, su ne Yahudawa a cikin ainihin wato gitta wasu na cewa an da kaɗa shari'i cewa kakewa ita ce an wani mai yaya cewa misalin ɓanna ne, ƙarya suke yi. In ji Allah, Allah ya ba da dama. Allah ya ce wa ma ba Allah, abin da man Allah madaukakin sarki ya yi bai, ma'ana ya mai da shi ala rasulihi ga manzonsa, wato minhu na daga ainihin su Bani Nadir ɗin nan, wato wa ma aujabtu, da abin da kuka yi gaugawa a sana'atu, abin da kuka yi gaugawa ya mutu ya ku musulmi alaihi gare shi, wato min khailin da dawaki, wala riqabin, haka nan bale kuma a da raƙuma, ibilin raƙuma, ai waɗanda suke nan yuka su, wato nan ku su ba su yi wajewa da mashakkatan wahala ba fihi ga samo shi. Waɗannan Allah ya ce walakin Allah, sai dai Allah yusallitu rusulahu, Allah yana sallada, wato shina sakin shina rinja da rusulahu da manzanninsa ala man yasha, ga wanda ya ga dama. Wallahu Allah qadiru, mai iko na ala kulli shay'in, kan komai. Wala haqqa lakum, saboda haka ku wato ku jama'a mutane gaba ɗaya da yake ba yaƙi aka je ba, mayaka babu haƙƙin gare ku, haƙƙo gare ku fi a cikinsa. Don haka waƙa tasu bi nabiyya sallallahu alaihi wasallam, Allah wato waya ka tasu bi nabiyyu, annabi na ke mantuwa bi da shi, wa man zikira, da wanda aka ambata ba a mutane su yaki a cikin aya asani ta biyu min al-asnam, da dabbobi al-arba'atu guda huɗu, alama kana ya kasimu, bisa ga da manzo Allah ya kasance yana raba shi, min anna kulli minhu kuma sarkusi, min anna cewa kuma sarkusi kuma sai kuma shi kulli ya tabbata daga kore minhu, daga cikin dabbobin da wanda sallallahu alaihi wasallam baqiya, saura kuma yana ga manzon Allah sallallahu alaihi ya ƙarfi shi aikata a cikin sa ma ya sha abin da ya gana ba. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi sai ya fara wato minhu, ya ɗiba daga cikin su, ya ba al-muhajirina, wato muhajirai, wato wasalasatun, sai ɗiba ya ba mutum uku min al-ansari, daga cikin lansarawa da wakalin da waɗannan mutum uku su dai Allah ya ba. Wato wannan sanda Allah da iko da ya ba da nasara akan Madina ne, aka kore su, ga su kusa ga Madina, in ban da annabi babu wanda ya hawa zuwa wurin su. Asa aka taka don gagga Madina ne. Dama na ku bayani ne cewa su asalin su dama da Bani Nadiru, wato da Bani Quraiza da Bani Qainuqa, dukkan su asalin su daga Sham suke. Yahudawa ne sun taso sun zo Madina ne saboda jiran manzon Allah, saboda sun gane shi rubuce a cikin littafin. To sun zo, amma da kaddara ta same su ta azab, Allah kiyaye. Madadin da manzo Allah ya bi su miƙa wuya, wanda suka so su yi su rinjayi ainihin Larabawa, to sai dai ya zama su ya karɓa, su rinjayi Ausu da Karnin ba su ya karɓa. Saboda haka sai suka sake juyawa, suka zo suka haɗu kai da kafirai domin a zo a kashe annabi da sauran jama'a ne domin su gado ne. To sai Allah ya juya abin, sai Allah ya kasance saboda munaficin da suka yi da Allah ya tona asiri ya faɗa wa manzo Allah, shi kuma manzo Allah sai ya aika musu cewa lallai lallai su tashi su bar ƙasar nan, su tashi kwata kwata. To da saboda haka a rinjayar da aka yi musu babu yaƙi. To wannan dukiyar da aka samu duka gaba ɗayanta, Allah ya ce wannan dukiyar tashi ce, tashi ce da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka ya ba manzon Allah dama shi abin da ya gara ba da dukiyar nan. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba ta bisa ga waɗannan da dangogin nan da Allah ya ambata. To manzon Allah shi kuwa ganin dama sai wannan damar da Allah ya ba zuwa cewa wannan dukiyar tashi ce da shi da marayu da miskinai, wato da Ahlul Bait.
Kasuwanci da ba su sadaka, bale a ɗiba a ba su, ga su da buƙata. Da saboda shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi ya kasa dukiyar da kashi huɗu, ya ba dangi kashi ɗaya, ya ba kashi ɗaya, ya ba kashi ɗaya. Wannan kashi ɗaya shi ko wanda shi ke shi ya ci wannan uku, wanda ya ba lansara, wanda ya ba muhajirina, to da zai ba su sai da kira lansarawa ya ce musu, kun gani muhajirina ga suna cikin wahala, sun zo ranar ga ko saukar da su suna cikin gidaje, ko an ɗauke da nauyin yanzu ga wannan dukiya an samo ba da faɗa da yaƙi ba. In kun amince kuna son su zauna na wurin da suke a gidan da duk, sai in raba dukiyar ga in ba ku rabi, in ba su rabi. In ko kuna buƙata sai a ba su dukiya, sai su fita su ba ku gidan da duk, su ko sai su zo su samu mazauni da kuma abin da suka ɗora rayuwa. Suka ce, ha ya Rasulullah, ina ai mun yadda su yi zaman su nan sun zauru, sannan kuma dukiyar da kun yaye a ba su. Wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Saboda haka sai nan suka ce sun yi amince, sai manzo Allah ya ba muhajirin dukiyar nan. In bancin ya ɗiba, akwai wasu ansara mutum uku waɗanda a talakawa mabukata ne, suka su uku manzo Allah ya ɗiba daga cikin da ya ba su. Kuma haka dai dinga yi shekara duk aka ba aka same ta sai ya yi haka, shekara duk sai ya yi haka, salsalama. To wannan na shi ka shi ko wato shi abin da yake da shi yana amfani da shi kamar Bani Hashimu da Bani Muttalib, ma'ana Ahlul Bait, wato wannan dangin na danginsa da Allah na ɗiban dukiyar shi na ba su. Sannan dukiyar ana sai makamai ta wajen jami'ai. Sannan dukiyar wanda duk an talaka zai yi aure bai da abin aure, ana ɗiban ta a aure. Sannan duk wani kuwa rikici wanda babu abin ana ɗiban ta a kashe wannan rikicin. To haka ya yi zauna har Allah ya mai wafati. Bayan Allah ya mai wafati, Allah ya kaji Sayyidina Abubakar Siddiq, shi kuma ya zo ya kama yin haka. Yana nan shi ma har shekaru ne biyu da wani abu ya tafi. Sai na Umar ya taho, shi kuma ya hawa limanci. To da ya hawa limanci ko ya shekara 2, da shi ya daɗe, ya kusan shekara 10 da ya watanni. To shi ya shekara 2 kenan, sai Ahlul Bait da Ali ibn Abi Talib da Abbas abin manzon Allah sai suka zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce dukiyar nan tamu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari, da taji Aliyu da shi da Abbas, dukiyar nan tamu da manzon Allah ya bari a ba mu abin mu mu sarrafa ta. Yace ku ko ka ce, ya ce sai ya ce a kira mai wasu mutane su shida. Akwai daga cikin su akwai Usman Abana, akwai Talhatu, akwai Ubaidu. A dai wajen mutum shida ya kira su shida. Sannan ya kira Ali ibn Abi Talib da Abbas, ya ce su shigo cikin fada. Suka shigo suka zauna. Ya ce ma waɗanda mutane su Usman, ya ce Usmanu da ɗan, ya ce tsakaninku da Allah, manzo Allah sallama dukiyar gada ya ɗaukar da Allah ya bashi sama ne da lilu a shekara 2 ya ɗauko ta kaka shi kai. Suka ce kaka shi kai, kamin su ba da sa, ya ce yadda shi kai da ita shina ɗiba, shi ɗiba ma mata dai abinci shekara su duka, amma ban da Aisha. Don ita Aisha da ma tana da kamar tsuntsu take, tana da tawakkuli, ita ba ta yadda ta aje abinci shekara saboda tseren tawakkulinta. Ita ɗaya annabi ba, amma duk sauran mata kowace ta ba ta da shekara. To sannan saura shi ɗiba shi ɗan ba Bani Hashimu da Bani Muttalib, sannan ya raba ma sauran talakawa. Haka ba zuwa ya ce haka suka yi ko ba haka suka yi tsakani da Allah har yau ba. Su sai na suka ce haka suka yi, ce ma Aliyu na Abi Talib Abbas haka suka yi ko ba haka suka yi? Suka ce shi ma haka suka yi. Ya ce to shi ke nace bayan wafatinsa sai na Abubakar Siddiq da ya hau khalifanci, shi ma haka suka yi ko ba? Suka ce haka suka yi. Ya ce musu Abbas da Ali haka kai, suka ce haka yake. Ya ce to ni ma sai da na hau khalifanci yau shekara 2, tsakaninku da Allah, wanda annabi da Aliyu kai duka ko ba haka? Sun ka ce tsakani da Allah haka nan kai.
Kuwa suka ce tsakani da Allah haka da haka. Ya ce to yanzu kuka zo? Suka ce suna son su an magadan manzon Allah. Shi ya zo akan gadon ɗiyan manzon Allah. Shi ko Abbas ya zo akan gado ne don annin manzon Allah. Duk da manzon Allah bai bar ɗa ba, bancin Fatima, to shi na da gado. To daga sun zo a ba su nasu haƙƙi. Ya ce to ni ba da ba ku haƙƙi, saboda manzon Allah da yana nan bai yi haka nan ba. Sannan manzon Allah da kai ya ce nahnu ma'ashirul anbiya'i la nurasu wa ma taraknahu sadaqatan. Mu jama'a annabawa ba a gado, abin da muka bari sadaka ne. Saboda haka in kun yadda kuna irin kiyawa wanda aikin ku ne, na ku dai aikin ku ne. Amma in kun ɗauki alƙawari tsakanin ku da Allah, za ku ci gaba da gudanar da dukiyar ga kawai da manzon Allah kai, ni ma kun ɗauke na aiki. Sai in ba ku ci gaba. Suka ce suna da sai ya ɗauki dukiyar ya ba su. Da ya ba su, ai da ba su dukiyar nan ba magana rabo aka yi ba, magana faɗa aka yi wurin rabo tsakanin Ali ibn Abi Talib da Abbas. Shi haƙƙin da ya manzo Allah, shi ko wancan haƙƙi ne na matsayin asibi. Saboda haka sai aka ta jidali. Labari ana jidali, dukiyar ta kira ruwa. Aliyu ya ƙi yadda, Abbas ya ƙi yadda. Sai daga ƙarshe sai Aliyu da shi Abbas suka sake dawo wurin Umar. Suka zo wurin Umar shi raba musu, yi musu hukunci. Umar ya ce mina da ya faru? Suka ce kaji kaji kaji, sai ce a kira mai su Usman. A kira su, su jin da ne ya ce sai a kira suka zo ce ku tsakanin ku da Allah ba kaza ni ce muku da kaza da kaza da kaza ba, wanda manzo Allah ya ce muku ba haka na Abubakar ce ba, ba haka ne haka ne shekara 2 suka to ya ce to kakani ce musu, na ce musu in sun yarda za su iya yin wanda ni kai kamar da Abubakar ya da manzo Muhammad manzo Allah, ni zan ba su dukiyar, sun ɗauke min nauyi, su wakilce ni ga yin haka. In ko ba su yi ba zai yarda ba. Ya ce to yanzu kun ji sun zo cewa na suna fitina. Usman ya ce lallai fitina ka ta kai fitina, to ko da ta tawa. Ya ce to abin da ya shi yasa wai yanzu ga sun zo sun kawo kara ga wai in raba mu. Ya ce to ku sani ba maganar rabuwa kai ba, wanda ni ba ku dukiya na ba ku da bisa ga amana, ku zan ka gudanar da ita ga manzon Allah kai. Da ku in kuna yi haka na ku, in ba ku yi haka nan dukiya ku mayar mini in ci gaba da haka. Sai suka bayar da dukiya, sai aka ci gaba da wanda annabi kai da wasu kuma Abubakar shi ma Umar ci gaba da yin ta. To shi na Allah ya da bayani abin da manzo Allah ya yi da dukiya sallallahu alaihi wasallam. Allah ce ma fa Allah.
ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم، وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا، واتقوا الله، إن الله شديد العقاب.
Allah ya ce ma afa Allah, abin da Allah ya fai'i, ma'ana ya maisuwa ala rasuli ga manzonsa min ahlil qura, ta ainihin dukiyar nan ta mutanen unguwannai, ka saura wa saura wa wadi qura da wadi qura, wa yabu da yabu, wa arinatu, haka nan arinatu, duk waɗannan alƙaryuna, waɗanda alƙaryuna Madina, kusan duk cikin Madina suke. Da wanda aka nisa daga cikin su ba ta wuce mil 3 tsakanin da shiga Madina ga wancan lokacin, amma yanzu suke. To wannan lokacin, to waɗannan alƙaru da aka ci kaga babu wani baya. To duk da aka kore suka tafi, dukiyar nan Allah ce to wannan dukiya walillahi, wato dukiya ce ta Allah.
Ya amuru shina horo fi a cikin dukiyar nan bima ya sha, wato abin da ya ga dama. Wani rasuli da kuma manzo sallallahu alaihi wasallama, wani zul qurba da ba buta kusanci, sahibi wanda ba buci kusanci, wato ai wato sahibi qurba ba buci kusanci ga annabi, ana nufin qarabatun nabi, wato makusata annabi min bani Hashim da bani Hashim wa bani Muttalib da bani Muttalib, waɗanda suka zo da yayin asal dukiya. Wale ta ma ka kashi na biyu, wanda kashi na ɗaya shi ne kai annabi, to wanda kashi na biyu shi ne da marayu, shi ne a musulmina, wato ƴaƴan musulmai na ƙanana, alladina waɗanda suke halaka aba'u jumannan suka mutu, wa hum fuqara, kuma alhali suna talakawa, uwayen sun mutu suna talakawa, ba kuma musu komi ba sai talauci. Saboda haka dukiya manzo Allah ya ce da su ciki wal masakin da miskinai, waɗanda ba su amma abuta buƙata, waɗanda ba su da abinci wato ko gobe sai amina. Wato zai da ba buta buƙata min al-muslim musulmi, wato biyu kenan. Wanda sabil na tawarki al-munqadi wanda ya yanku fi sauri a cikin tahiyarsa min al-muslim musulmi, wanda guzuri ne ya yanke wato cikin halin tahiyarsa daga cikin musulmi, ai shi ma wato ya saruku nabiyu, wannan dukiyar manzo Allah na cikin sa wal asma wal asma da waɗannan dabbobi arba'atu huɗu alama kana bisa ga annabi wanda annabi ya zama kasibuhu shina raba dukiyar nan min anna li kullin min al-arba'ati, min anna wato min anna cewa wato kuma sa kuma li kullin min al-arba'ati aka daga kowane daga cikin waɗannan dabbobi huɗu, wato wal baqi bayan ya raba musu saura manzon Allah shirki shi abin da ya gara shi kuma abin da ya riƙe, wai manzon Allah ya riƙe ba wai ya riƙe na don shi mallaka ba, da ya ɗebe da ya ba iyali ne ko wace mace cikin mata mateku ne ko wace su an ɗiban mata abincin tun shekara banda Aisha, saura sai ya aje, ba buta buƙata ai ta ba su, ba buta buƙata sai ai ta ba su. Manzo Allah ya kwatto ho ba bashi ba buta buƙata, wannan shine manzo Allah kai wannan dukiya. To kai la ya kuna Allah ya ce wato domin kai da nabi ma'ana Allah wato sannan wa wato ita ko an wato da an muqaddaratu wato abin kaddartawa ba da ha bayan kai bayan lamin nan, wai li Allah ya kuna da Allah ya kuna fai'u domin kada fai'in nan ci kasance illatan wato illa li qalbihi garbonsa kazalika kai rashin kada ya zamo dulatan wato mai kai da kawo, wato misali abin da aka yaso to a bawa ga a bawa ga a bawa ga minan na gani yayi, shi yasa Allah ya raba da kai don kada ya zamo wato tsakanin mawadata a bawa ga mawadata, a'a shi yasa Allah da kai ne ya raba shi kai la yakuna dulatan bai da gani yayi tsakanin mawadata abin ku daga cikin su. Wa ma atakum rasul, saboda haka abin da manzo ya ba ku atakum ya ba ku sallallahu alaihi wasallam min alfai wato daga ganimar nan wa gani da wani sa fa ku zo ku riƙe shi. Wa ma nahakum an abin da ya hade ku gare shi fa ku hannu wata kullaha Allah ya ce ku ji tsoron Allah, inna Allah haqiqa Allah shadidul iqab mai tsananin azaba. Allah ya ce lil fuqara muhajirin.
للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون.
Allah madaukakin sarki ce lil fuqara wato wancan nan da ya tabbata wato lil fuqara muta'alliqu bi ma'lumi ai amma da kai wai wato shi lil fuqara ɗin nan da ya ce muna wada ga abin shayewa ai abin da ma'ana wato ajibu lil fuqara ku yi mamaki wato lil fuqara ga talakawa al muhajirina wato muhajirai alladina waɗannan da suke ukhriju aka fitar da aka yi zartuwa min diyari daga gidajen su wa Amwalihim da dukiyoyinsu, sun ka hita suka bar dukiyoyinsu da 'ya'yansu da gidajensu da wurin sana'o'insu, duk suka bar su ba don komai ba, yau da kuna wannan min Allah, suna neman falala min Allah daga Allah, suna son gidaje na wurin Allah, suna son dukiya ta wurin Allah, suna son wuraren kasuwanci na wurin Allah. Ka lura, abin da suke so kenan, rance na wurin Allah, suna son zuwa Allah ne, duk sun kamar waɗancan nasu. Wannan ba da kuma na yawan yarda Allah, wa yansuruna Allah, Allah ya ce suna taimakon Allah, wato shi ne addininsa, wa rasulahu da manzon Allah. Ulaika wadancan ka kuma sadiquna, su ne masu gaskiya fi imani a cikin imaninsu. Wannan shi ne aka ainihin wanda su masu gaskata a cikin imani, wancan ko masu sarka da shekarar da sai mai su ne kure da ɗauke shi wannan yawan. Allah ya ce wallazina tabawwa'u dara.
والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم، يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة، ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة، ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Allah madaukakin sarki ya ce wallazina tabawwa'u dara baya muhajirina, ya ce ku yi mamakin su irin halin da suka sa kansu, saboda sun ba Allah kansu, sun ba Allah komi kulliyar su gaba ɗaya. Har yau haka su ma wallazina tabawwa'u su ma ku yi mamakin su. Waɗannan suka zauni a dara gida shine ayar madinata, wato Madina, wato suka zauni Madina wal imana, sannan kuma suka saba da imani, ai Allah suka saba da imanin nan, wa hum ansar, su ne nasarawa, wato su ma suna cikin wanda ya gabata. Ai mamaki mamaki irin abin da suka aikata min wato min ne gabanin muhajiri ne nan, wato yuhibbuna suna son man hajara ilayhi, waɗannan suka hijira zuwa gare su, wala yajiduna ba su jin wato fi su duniya cikin wato gaban zukutansu, ba su jin hajatan wato hasara min ba utu ga abin da aka ba ainihin su muhajiri na ne nan, saboda muhajiri na ba ga can manzon Allah ya yanka abin da za a ba su ba, saboda talaucin su da halin da suka shiga da abin da suka baro. Akwai daga cikin waɗanda suka yi hijira kusan duk an tara mutanen Madina ya yi su, amma Madina tana kara sai da an kara wurin zama. Saboda ni, saboda ya ba Allah kulliyar sarrafa kuɗi. To saboda haka su ko waɗanda mutanen Madina su ma abin yabo na bisa ga wannan a inji Allah, waɗanda suke wato ba su jin hasada ga abin da aka ba min ma utu ga abin da aka ba ainihin su muhajirin nan, ai ma ai a tan nabiyu manzo Allah ya ba al-muhajirin muhajirai min amwali Madina na duki wanda na Madina yin al-muqtasati, wanda wato wanda aka kebace ni wata ke batu yi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, duke ta Annabi ta abin da ya ga dama haka Allah ke shi. To wanda yayi bayan ya kasa ta kace wannan ga ya ba wannan ga dabbobi, to wannan kashin nashi wannan sai ya kasa cikin su bayan talakawa da ainihin marayu, sannan da su waɗanda zaka muhajiri na dinga manzo Allah ya yanka musu, amma bai ba su ba sai da ya zo ya faɗa ma mutanen Madina, to waɗanda mutane ga halin da suke ciki, in kun yarda wannan dukiya in ba su ita, amma su ko su ta gidajen su zo su samu nasu, sannan su samu abin da suka ɗora marayunsu. In ko kuna buƙatar in su yi zaman su tare da ku gidan da ku, to sai in shi kenan in raba dukiya ku ba ku rabi in ba su rabi. Suka ce la ya Rasulullahi, a ba su, a ba su kuma su yi zaman su.
To wannan kenan suka ce a ba su kuma su zaman su. To shi yasa su ma Allah ya ce yana yabon su a dole ku yi mamakin abin da suka yi kanka a bar abin ban mamaki. Wa yusiruna, manzo Allah ce suna ainihin zaɓen, wato suna zaɓen wasu su ala anfusihim kawunan su, walau kana bihim khasasa, ko da ko suna da buƙata, hajata, ko da suna da buƙata ila ma yusiruna, zuwa ga abin da suka zaɓi wasu su ne, ko da suna da buƙata sai su bashi. Allah ya ce cikin kirarin su, wa man yuqa shuha nafsihi, duk mutumin da aka kiyaye wato shuha nafsihi, rokarsa, to hirsa kudansa ala malikin dukiya, to Allah ya ce fa wala ta wala ranka humul muflihuna. Wato kiyaye shi saboda haka ashe kaga kada ka ji mamakin mai ruwa, kada ki ga ashe mutum bai iya basuwa sai an ce ya bayar. Don bi don Allah ce man yuka shuha nafsi, yuka ba waƙe ba, yuka wanda sai da wanda aka kiyaye ya saba ma ruwan kansa, ma'ana yana so abu ya ba da shi, yana so abu ya ba da shi. Ashe wannan wato horewa shi ga Allah, wanda duk ba haka da ba komai dukiya dai kakka ce ka roƙe shi zai kira, ba zai baka ba, ya fi ka son ka. In ba ka kawo ran su da zai aiki, eh zai aiki, sai wanda aka kiyaye. Allah ka kiyaye, eh Allah kiyaye. Saboda haka muhajirina da lansaru, dukkan waɗanda mutane Allah ya samu su sana'a, waɗannan mutane Allah ya samu su son baki, musamman bakin Allah, bakin manzon Allah. Sun kasance cikin wannan halin lokacin da suka zo Madina, kafin a fara samun wata ganima, mutum ya zo bai da gida, manzo Allah ce wani na rata yawawa ne, na haɗa ɗan wata gari, ije ya to shi kenan, ije da shi gida ne, yana da mata biyu, yana da mata biyu, sai mu wance to zai yi ibada wanda za mu amfana da ni ke mu duka wurin Allah. Iya haƙuri wance ya haƙuri na su ke saki guda na suna, amma ki shiru sai ta yi shiru da sai ta kare ita, shi gina gida ne, shi gina ɗakuna, shi raba gida ne biyu, shi kira wancan ya ɗaura mai aure da matan nan, shi sa ta gidan sai shi kun zauna lafiya, kuma shi dinga ba su abinci. Wannan mutane akwai imani, to haka suka dinga yi har Allah ya sauka ma kowa. Allah ya ce malami da dawo min ba'di.
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا، يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رءوف رحيم.
Eh, waɗannan mutane Allah ya sa musu imani. Allah ka ba mu albarka su. Shi yasa kun ga amma saboda yabon su da Allah ya yi, gashi Allah ya bani kyakkyawan ambato gare su, cewa kowa shi gaba da kyakkyawan ambato gare su. Addu'a da duk addu'a da aka ce kai in za ka yi, kar ka mance tunanin ka shi kai har gare su. In ma bai tsaya gare su ba, to in ya ɗauka daga nan allazina sabaquna bil iman, shi kai har gare su. Kana nuna su sahabban garin manzon Allah saboda irin aikin su wanda suke ba samu wanda ya aiki irin su ba. Shi na daga cikin sai na fara da kaɗani, Allah shi da shi, ya kasance wata rana yana ganin hawa wato Abu Ubaida bin Jarrah akwai buƙata gare shi. Wato Allah ya sai na Umar bin Khattabi ya ɗauki dinari wato guda 400 daidai, ya ce a je a kai. Ya sa ka jika, ya ce ma yaro ne guda yaro sa, ka je ka kai mishi, ka je ka kai mishi. Da ya sa ya ce ka je ka kai mishi, wato in ka ce wuri ne ka kai mai, ka zauna a wuri ne ka ɗan ka gani da babu. Yana zuwa ya kai mai kuɗin ga shida kai mai su ce mina na ce, ya ce ma da ma da sai kira ku ya kai wacce ya zo, ya ce buɗe da kan ta buɗe, Ya ce ɗauki dinari kaza ki je ki kai ma wani. Ya ce ɗauki kaza ki kai ma wani, kaza ki kai ma wani, kaza ki kai ma wani. Wannan da sai na Umar da Khattabi suna zaune, wallahi bai daga ba sai da Abu Ubaida ya rabe kuɗin ga duka wurin waɗanda suka yi shi buƙata. Saboda haka waɗannan mutane ba a cikin musu. Eh, Allah ba mu albarka su. Allah ya ce to wallazi da ja'u min ba'di. Wannan da waɗannan ja'u suka zo min ba'di, bayan su, min ba'di muhajirina, bayan muhajirai, wannan sari da lansarawa, ba wai bayan farko ba, tun daga tabi'ai har tabi'i tabi'ina har tabi'i tabi'ina har karam kai har zuwa ranar alkiyama, in ji Allah, ila yau alkiyama, har zuwa ranar alkiyama. Su ko yaqulu, suna cewa rabbana, ya Ubangiji ku, a gafir na, ka gafarta mana, wani kiwanin allazina sabaquna, kai gafara ga ƴan uwan ɗan namu suka bace mu bil imani imani, wala taj'al, kada ka sanyaya illa hushi fi qulubina, a cikin zukatanmu, lillazina amanu, ga waɗannan suka yi imani. Rabbana, ya Ubangiji ku, innaka ra'ufur rahim, lalle haƙiƙa kai mai yawan, wato mai tsananin rahama da wato jin kai kake, tsananin tausayi, rahimu, mai tsananin kai kake. Wannan addu'a ana son duk wanda zai yi ta shi sa niyyarsa tun daga sahabban manzon Allah, in bai sa ta can ɗaya ba saboda can ta sauka, amma ta jare ta tashi alƙiyama. An lura? To duk wanda zai addu'a niyya ce ta ɗauko da can don ya samu lada da yawa. To saboda haka shi yasa aka ce waɗannan mutane su ainihin sahabban manzon Allah, musamman muhajirina, an ce ranar alƙiyama sai sun yi shekara 40 cikin aljanna kamin waɗanda an masu kuɗin zamanin nan su ga aljanna. Allah ya sa mu dace. Alam tara.
ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب، يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قوتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون.
Allah ya ce ma annabi, alam tara, in annabi ne, ai kana gani, kana kallo, ya Rasulullah, ai kana kallo, illa alladhina nafu, zuwa ga waɗannan suka yi munafuci, su Abdullahi na Ubayy. Wannan ayar kaga bayan an kare yabon muhajirina, aka dawo da yabon lansarawa, to sai aka dawo da zargin munafukai su waɗanda suka munafuci annabi da sauran waɗannan mutane. To shine yanzu aka biyo ta sai yaki, aka jero wannan kisa, wato shi ko na an zargin su a wanda halayensu da irin ƙarshe ƙarshen su da bugun gaban su na ƙarya. Allah ya ce alam tara, ya kai annabi, ko ya kai yanzu mai karanta kissa, ba ka ai kana kallo ko ila ladina nafu, zuwa ga waɗanda da suka yi munafuci. Yanzu kai ko kana karantawa, eh, kana ko kai kana saurare yanzu. Ya kulu, suna cewa da ikiwani ga ƴan uwan nan nasu, alladina, waɗannan kafaru, suka kafirta, min ahlil kitabi, na mutanen littafi Yahudawa nan, wa hum banu nadir, wato banu nadir, waɗanda aka kora ɗin nan, aka ce su tashi maza maza su bar ƙasa, su bar Madina kwata kwata. Wai wani da ƴan uwansu kuma ya kure a cikin kayanci, suna ce musu kan ku ta ko'ina. Abdullahi ibn Ubay ya aika ya ce kan a faɗa musu, ya ce kan su ta ko'ina, su an gatan su ba su kan su ta ko'ina, in har za su tashi sai dai su tashi tare da su, amma ba su zuwa ko'ina. Na cika baki magare shi kan su je ko'ina. Yana cewa wai la in la la mukammin fil arba'ati, a cikin ɗakin hukumi huɗu. Allah ya ce la in akaratu wa shina cewa wallahi idan kuka hita, Zaliku wato a cikin kaskasta ku babu yadda mu yi da'a ga da wani mutum guda a wannan har abada. Ko wace na walakanta ku babu yadda, sai dai su walakanta ku. Za mu muku tsaye ka da makarici. Wai kutuntu kuma idan aka yaƙe ku, wasu minhu lamu mawdiyata lil qalbi, shi ma an shahe mai lamin na ainihin matakin rantsuwa. Allah ne wa in kuntum, wallahi da aka yaƙe ku, la nasurunnakum, wallahi za mu taimake ku, za mu tsaya mu kama muku, mu ba ku kariya. Kariya ne. Wallahu yashhadu innahum lakadibun. Allah madaukakin sarki ya tabbata ya shaida suwa, don Allah ya riga sani. Nan Allah ya bayyana innahu cewa su lakadibuna, maƙaryata ne. La in ukhriju, ko da an fitar da su.
لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قوتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون.
Allah ya ce ƙarya shi ne, wato ƙarya na yake magana kada yawan magana banza ce. La in ukhriju, wallahi ko da an fitar da su, la yakadu ba su yi da ba wata da ƙarya suke ba su yawa. Wala in qutilu, kuma ko da an yaƙe su, la yansurunahum, ba za su ba su kariya ba, ba su taimako su bare su ba su kariya. Wala in nasaru, ko da wala in nasaruhum, ko da sun nuna bayyana cewa za su taimake su, ai ja sun zo da nan sai don taimakon su, lai wannan nan ba da fitowa suka ga mazajen Allah cikin dajin Allah, lai wannan nan ba za su juya su ba da masu sheka su koma fi har ina nan wata gana, wato ya wasu ne an wadatu bi jawabin qasmi, wato da jawabin rantsuwa al-muqaddari, wato abin kaddartawa an jawabin sharɗi daga wajen sharɗi. Dama inda sharɗi da rantsuwa suka haɗu za a wadatu da guda. Fil mawali da kamsa, ga wurare guda biyar, wanda a gaba wanda a ƙarshe shi aka wadatu da shi idan jawabi na ɗaya. Sun bala yan tsoro, sannan Allah ya ce ƙarya suke ko sun haɗa ka ba su iya taimakon alaihu da Yahudawa. Allah ya ce kai sani ba la'antum ashaddu rahmatan.
لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله، ذلك بأنهم قوم لا يفقهون. لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة، إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر، بأسهم بينهم شديد، تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى، ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Allah madaukakin sarki ya ce wato ai ba za su iya ba, don la'antum ashaddu rahmatan, wallahi antum ku wato ashaddu rahmatan, ku an mahi tsananin tsoro kawai tsoro fi sudurin a cikin zukatansu, tsoron ku ɗaya a cikin zuciyarsu. Wato ai al-munafiqina, munafiqan nan min Allah, daga Allah, wato sun yi tsoron ku tsoron Allah, don kun san azabar Allah sai lahira, ku ko ta ko yanzu yanzu na yanzu ana kaɗe muku kai. Litaqi azabi, don jinkirin azabar Allah. Zalika wata nanka bi annahu, saboda cewa su qawmun, mutane na la yafqahuna, da ba su fahimta. La yuqatilunakum, to ku sani ba su iya kan la yuqatilunakum, su yahudan ai Yahudawa ba su iya yaƙan ku jami'an baki ɗaya, ku tafi na ne illa fi quran, sai ga alƙarya muhassiratin, abin katangancewa, aw min wara jirrun, ko bayan katangin ne, su wani katangin ne, wa fi qira'atin jurrun, katanga ba su wato waɗansu haɗu waɗansu bai na tsakanin su kai nan aka juna faɗa shadidu mai tsanani na yanzu ina kashe ka, yanzu ina magana, yanzu ina tasibu jami'a, kuna zaton su wato abin haɗe yake gaba ɗaya ne, mutum Haɗe suna haɗe, alhali wa qulubuhum shatta, alhali wa qulubuhum zukatansu shatta, wato rarrabe take, mutafarriqatan, rarrabe take, ila wani wato Usmani, wato bisa ga sabanin wanda kuka zato, wato duk da kuka zato ba haka ne yake ba. Zuciyoyi wato zukatan su daban-daban suke, kowane da ya zo can yanzu shi na gudu ko shi zo shi koyi. Zalika wancanan da bi annahum qawmun la ya'qiluna, sun don mutane na waɗanda suke da ba su lura, wato ba su lura da, wato ba su lura, ba su da hankali kenan. Masalu misalin su fi tarkil imani, a cikin barin imani, ga masalin da
كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر، فلما كفر قال إني بريء منك، إني أخاف الله رب العالمين. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها، وذلك جزاء الظالمين.
Allah madaukakin sarki ya ce wato masalun, wato misalin su waɗannan munafukan da su da mushrikai kafiran nan na Yahudawa, fi tarkil imani, a cikin barin imani, ga masalin ladina min qablihim, kamar waɗannan da aka bayan su a riba kusa, wato bi zamanin, wato da zamanin qaribin makusanci, wa hum ahlu Badar, su ne mutanen Badar, min al-mushrikin, na mushrikai. Ba haka aka yi da su ba, suka fito aka kashe mutum 70, aka riba ta mutum 70. Za ku ma la'amrin Allah ce ai da suka yi haka, ai da suka zo sun ɗanɗani wa ma la'amrin, wato musibar nan ta mai al'amarin su, wato shi da azabarsa. Ai haka suka yi. Manzo Allah sallama abin da ya shirya dama duk mutanen Makka wanda suka yi hijira, kowa ya baro komai na shi, ba wanda aka bari ya zo da wani abu in ban da abin da suka yi ɗauka shi kulle cikin jikka wanda ba sani, amma komai ba ya kai to da shi ba. To sai ga shi an samu nasara, an ce ga sunan sun je sun yi ƙone, sun fito daga wajen Sham za su biyo nan Madina. Saboda haka a tare su, a rage hasara, a samu abin da aka sai makami don kariya. To shi ke nan munafukan da suka tashi suka zo suka waɗa magana har waɗanda da aka je da aka yi da suka jiya, da suka jiya sai suka rubuta takarda cikin asiri, suka aika ma shugabannin su da mutanen Makka, suka ce to ga halin da muka ciki, in kuka yarda ba ku to kun kawo da ɗauki ba, duk za ku koma talakawa. Don da ma al'adar su kasuwancin su wasu zuwa wasu ba zuwa, amma kowa kuɗi ne da ba su gaba ɗaya na ana a ta ayo kwantononi misali, a ayo kaya kaya, kowa ya aka ko araba kowa shi ɗauki nashi idan su ya kwanta. To gaba ɗaya abin suna za a tarewa a ne. Saboda haka sai suka wa mutanen Makka bango, waɗanda da aka wa bango sai suka zaburo da niyyar su zo, ko bayan sun zaburo sun zo, Allah ya ba da sa'a, kaddara ta gitta, shi wannan ɗan hanya ne wanda a jagoran kaya Abu Sufyan, ɗan hanya ne, sai ya bi hanya ta, ya bi hanya ƙasa, Barau ne hanya, sai ya fice. Da ya tabbatar da ya tsira, sai ya aiko wace musu ku koma, sun ya tsira ya wuce, yanzu kan ba shi ba sai dai wani. Suka ce ina, ai babu yi, sai mun te can, sai mun te can mun kakkashe su, mun sha giya, mun dafa giya mun sha, mun yi karatu, mun sha ruwan tumbi, mun yi kaza, mun yi kaza. Suna tarki ba ce a ku koma, suka ce a ga aka yi. To haka nan su ma waɗannan munafukai suke maganar banza da suke yi Allah ba su yi komi.
Ba su iya komi. Ai za ku ba da mai Allah ya ce ai su ba sun ɗanɗani wa ba da mai wato musiba al'amarin su hukumarsa fin duniya cikin duniya min al-qatl shi da kashi wa gairi da wurinsa wala hun azabun alim azaba abin sa radadi wala ya tabbata musu wala abin sa radadi fil akhirati fil lahira masaluhu aidan ba misalin su kuma wato fi sama'ihim wato a cikin sauraren su min al-munafiqina wato daga munafiqai wanda khalqu da saba wasu an gare su kamar sanin shaytan wato hanyar su ma munafikan ne misalin su da su wani magana su saba to kamar shaytan suke. In kana lil insani sabda shaytan ya ce lil insani ga mutum ukufur ka kafirta wannan ma kamar sannan kafirta ala ya ce inni bari'un minka ni na kuɓuta daga gare ka inni akhafu Allah rabbul alamin hakika ni ina tsoron Allah wani talibai kada mu wani don ƙarya gare ka ƙarya mai tsoron Allah ya kibiya ga Allah ai ƙarya suke. Wannan shi ko akwai wani malami rahibi wato mai Yahudi da rahibi yana cikin sauma saboda ƙoƙari shina bauta a cikin addini shina amfani shina bauta a cikin addinin Annabi Musa ya kai saboda shina rahibi ya kai wajen har ya samu wilaya ya kai zaga mujabu da'awa ya koma daji shi ɗai bai ko shigowa gari. To cikin wannan shedan ya bi ta dama ya bi ta hagu ya bi ta ko'ina shi samu sa'a ta shi halaka ya kasa. To sai ya rasa wata shi sai ya taho cikin gari ya bibiya gari sai da ya zo iske wanda a sarkin lokacin ne sarkin bani Isra'ila wannan lokacin wanda a sarkin su gaba ɗai ya bibi cikin ɗiya ne ɗiya ce wanda ya kowace ɗiya ke wanda ya kowace su sai shi ɗaya ɗaya bushe ta sai ta ƙare sai kuma ta hauka tana kuwa tana yi kuwa tana waƙa. To sai dai abin ya rikice kowa an kiro mai magani an ya an gani ba warke ba. Sai ranar sai shi ɗaya shigo musu cikin sifa ta wani mutumin kirki ya to ya ce mina na wanga aka ce ai kaji kaji ta ya ce mai ya ce kai akwai wani malami can wani bawan Allah can ko barahibe ku ja ku dawa tuna duk wanda yawa addu'a ta za ta ku kai ta can shi mata addu'a. Sai aka ɗauki yariya raka raka sarki aka sa aka je ta aka nemi izini ne aka je aka kai ta ai shi na mata addu'a wato tun can ta fara hucewa ko kamin a kawo gida ta huce da ba shi ɗan naka hura ta huce duka babu wannan kuka tana yadda tuwahi ta bari sai da aka yi kwana biyu uku huɗu sai zo sake hura ta sai ta hida. Sai sarki ya ce to a kowace nemo a kowace ne sai aka kai ta can da aka kai ta kuma yi mata addu'a kina yin addu'a kuma abin ya huce ko kafin a dawo gida abin babu kuma ta bar faɗuwa tana da zane. Kuma bayan an kwana ‘yan kwanaki kuma shi ɗaya dawo kura ta fiye da duka waɗanda zai fi ƙabewa sai kuma sai ya biyo baya ya biyo da ya biyo sai tsohon sarki aka gaisa ta yaya yarinyar nan kun kai ta sai ce a an kata an kai ta ayi addu'a ta warke an sake dawowa ta koma kuma an kai ta ayi addu'a ta warke yadda da wanda ke mutum ganin haka ba ya ce sannan an koma kai ta yanzu kuma ta koma ya ce a ya ce wannan ba wannan abin da nika so gare ka ku kai ta can a fata can sai ta warke duka. Saboda haka sai aka zo aka roƙo rahibi aka ce mai ana ce mai Barsusi malam Barsusi malam Barsusi. Sai aka zo aka samu Barsisa aka gaya mai cewa sarki ya ce ka yi haƙuri za a kawo yarinyar nan ga nan da nan sarki ya sa aka zo aka gina mata nata mahalli kusa gare ɗaki inda za ta jinya. Ya ce a kuka ce a babu komi. Sai nan da nan sai aka zo a gina sai aka kawo ta aka aje shi. Aka aje shi ne mata addu'a tana jin dama da aka addu'a sai aka nan aka bar mutane can. Sai shi ɗaya zo ce an kai ta ya ce ya ɗace ya ku bar ta kowa shi dawo za ta warke.
Sai kowa ya baro can, an bar mace da namiji. Mana salisu a shaidan. Shaidanin sunansa Abiyar, dama shi wannan shaidan sunansa Abiyar. Sai da aka baro ta can, ana zuwa, ana zuwa, inda aka zo a iska shi dama, inda duk aka zo a iska ta dama. To sai cikin haka sai shaidan ya zo shi iske ta, zai ba tsoro. Ya ba tsoro, sai ta zabura, sai ta yadda zani, sai ta sheka ta rungume bawan Allah, shi ɗaya da shi ɗaya ta. Da duk ta ji tsoro sai ta koma can ta rungume, sai ta ce ba ta iya zama na inda take, sai ta zauna wuri ne, wani cikin zama ne da namiji da mace a kwana wuri guda tsirara. A cikin wannan matsala sai ya auku gare ta. Da ya auku gare ta, daga ran nan da ya auku gare ta sai ta ji dama, sai ta dawo ɗakinta. Ciwon bai koma dawowa ba. Yau gobe, yau gobe, yau gobe, sai ciki ya bayyana. Sai Barsusu hankali ne ya tashi ya rikice, sai ke ɗaya kawo mai yawo. Ya ce, "Malam Barsus, me aka ciki?" Ya ce, "Ya kaji, kaji, kaji." Ya ce, wannan ai mai sauƙi na. Ya ce, "Ba magani aka kawo ta ba?" Ya ce, "Abin da ɗaya ya kamata kakka yi ta su jiya, duk in suka ji a ƙare ka ta ƙare. Abin da ya kamata ka kashe ta, in ka kashe ta, ka yi ina ka rufe ta bayan sau ka, in sun ka taho ka ce iskar nan ya taho mata ya kashe ta, shi kenan an huta." Sai ko ya bi shawararsa. In ƙara linsi insani da kuru har ba kai ga ito ba, nan duk na samu Allah na ya kai. Sai ya komi shawara ce, sai ya zo ya yanke ta. Bayan ya yanke ta, sai ka ce yi mata rami bayan sun a ta ya ruwi. Shan sai shi da ya zo gida, ya iske sarki ya ce, "Ya ne na ta kusa ya ga ciki?" Suka ce, "Ai tana can tun lokaci kaza, muna tsammanin ta jira." Ce, "Ai ya kamata ku sai ku diba ta, don wani ina jin akwai matsala." Sai suka taya suka zo, aka zo aka diba ta. Ko da aka zo diban yarinya, sai aka iske ba ga yara ba. Aka tambayi Barsusu, ya ce, "Ai iskar nan na ya zo mata da ƙarfi. Abin mun yi, mun yi, amma iskar ya riga ya kai ya kashe ta." Sai suka ce, "Oh, shikenan, Allah ya sauka, kaza kaza." Sai aka dawo. Aka dawo, shi ne ya dawo ce lokaci ya aka ya ce ya kaji kaji ƙarya ya kai. Shi ya kashe ta, ciki ya yi mata ya kashe ta. Ku dai kuma a bincika a gani, ka sa masu rahoto. Sai sarki ya sa ya rahoto, aka zo aka bincika, aka ce mai ina na aka yi ta. Ya ki gwadi, aka kewaya wani sama, aka ga inda ƙasa take. In ce ɗaya ce a tona wurin. Ko da aka tona aka iske ta gata da ciki. Ashe cikin nan da ya sa ya kashe ta. Sai aka dawo aka sa faɗa masa. Sarki ya sa aka je aka kamo shi. Sarki ya ce a kamo shi, a kamo shi, a yi mai hukuncin kisa, a tsire shi. To shi ne nan wurin, shi ne nan na ya halaka. Duk can inda aka yi sabon Allah ne, nan na za a halaka. Da aka kamo shi aka tsire shi, sai shi ɗaya ya taho cikin sura ba a ce bar dukar. Ya ce yaya? Ya ce ka ga halin da kake ciki? Ya ce wannan kana son ka tsira? Ya ce ina so. Ya ce yi min sujada ai, da kayan yin sujada ka tsira. Zan sa a sake ka, zan tsira da kai. Sai ce kaka nika yi masu sujada, ga an ɗaure ni, an tsire shi ga ice da ga kafin ice dabino, kututtur dabino, ana faɗa a kashe. Ya ce kudurta dai. To sai ya kudurta. Kudurta wanga da ya yi na yi mai sujada, to nan na duk abin nan na ya kafirta. Amma duk can da aka yi to zinar da ya yi da kashe wancan da ya yi duk sabon Allah ne. Nan na aka halaka. To shi na ba da ya mai sujadar nan, bayan mai sujada kuma ga to za a kashe shi. Ya ce kaka muka yi, sai ya mai dariya, sai ya gudu, ya ba da bai. To shi na Allah ya ce, wato da shi da shi, in qala lil insani kufur, falamma kafara, qala inni bari'un minka, inni akhafu Allah rabbal alamin. Kaji ko bayan ya halaka shi. Kaji ma amma ya wannan magana bisa ya ƙarya ta gare shi, wani ya dariya, wa kana aqibatuhuma, sai ƙarshen su ya zamo ai algawi shine Mai basuwa wal muhwa da abin basuwa shine basuta. Wa quri'a, an karanta bil rafi, wato da rafa, aqibatu ma ismu kana wa kana aqibatu ma annahuma fil nar. Kai ko jumla annahuma fil nar ta zan labarin kana, an lura labarin kana, an lura. To annahuma cewa su fil nar, wato ƙarshen su a cikin wuta, khalidan fiha, suna abin kaddara mu dawa cikin wuta. Wa zalika, wancan ka jaza'u zalimin, shi ne sakamakon azzalumai, alkafirin kafirai. Kaga canta mu'mini na, amma yanzu abin da ke mai sako Allah na, amma yanzu ya koma kafiri. Kaga shi ɗaya ya gama da shi. To kama wannan misalin su Abdullahi Ubayy, kamar misalin shi nan. Haka nan su ko suka Yahudawa nan na Haibara da Madina da Madina, waɗannan Yahudawa na Madina haka suka zo ta ku da kawai ku zama ku ba in dai za ku mutu ranar ku zama in yaƙi ne ko za ku gama ku na ba a kuna. To haka nan shi ko ga ce wai sun ce da kai ni zan kare ka tare ne. To kaga ya halaka shi kuma bai ya ce to Allah ya tsare mu. Saboda haka Allah shi kiyaye mu imani.
Amin.
Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha. Na ka tsaya to abin da muka yi daidai Allah shi ba mu lada.
Amin.
Abin da muka kuskure kuma Allah shi yafi muna.
Amin.
Allah shi gafarta muna.
Amin.
Allah shi gafarta mu uwayenmu.
Amin.
Allah shi gafarta mu malaman.
Amin.
Malaman mu da uwayenmu suka aza mu wannan ainihin hanya, Ubangiji Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Allah ya saka mu aljanna ku da ku gaba ɗaya.
Amin.
Wanda aka rayuwa kuma Allah ya sa mu da imani.
Amin.
Allah muna roƙonka don alfarman manzon sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kiyauta mu cikin wannan wata.
Amin.
Wannan wata mai alfarma, duk alherin da aka samu ciki Allah ka muna a cikin samu.
Amin.
Duk sharrin da aka yi tsoron ciki, Ubangiji Allah ka kare mu gare shi.
Amin.
Allah ka kare mu gare shi.
Amin.
Allah ka kare mu gare shi.
Amin.
Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zama lafiya.
Amin.
Allah ka mana magani.
Amin.
Allah ka kawo mana ɗauki da kariya.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah shugabannin da ka ba mu Allah ka ba mu zama lafiya.
Amin.
Mutanen kirki cikin su Allah ka taimake su.
Amin.
Waɗanda ba su da kirki kuma Allah ka shirye su.
Amin.
Allah ka kama hannunsu ka azarta abin da ya amfane su da amfani jama'a.
Amin.
Allah amanonin da ka ɗora musu Allah ka musu arzikin sauƙin su lafiya.
Amin.
Allah muna roƙonka Allah ka ba su iko mana adalci.
Amin.
Kuma Allah ka ba mu iko musu da'a.
Amin.
Ubangiji muna roƙonka ka biya bukatun ka biya namu.
Amin.
Ka tsare mu ka tsare su.
Amin.
Don alfarman manzon Allah Ya Allah muna roƙonka ƴan uwanmu da ba su lafiya na gida da na asibiti, Ubangiji Allah ka ba su lafiya.
sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah muna roƙonka duk abin da an damu mu ta duniya mu da lahira Allah ka yi mana.
Amin.
Yadda muka taru nan ga Allah ka san bukatun mu ɗai ɗai ɗai, ka san bukatun mu hadai, Allah ka biya mana su.
Amin.
Allah ka biya mana su.
Amin.
Allah ka biya mana su.
Amin.
Ƴaƴan mu da sauran ƴaƴan mu Allah ka shirya mana su.
Amin.
Allah ka shirya mana su.
Amin.
Allah ka ba mu zama lafiya ka ba mu.
Amin.
Allah ka tsare mu da zaman mu tsare mu Ya Allah muna roƙonka ka ba mu zama lafiya da ƴan abokan zaman mu.
Amin. Amin.
Da kuma maƙwabtan mu don alfarman manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Faɗa faɗa su raba mu, Ubangiji Allah ka kunyata su.
Amin.
Allah ka kunyata su.
Amin.
Damar da ka ba su, ƙarfin da ka ba su, Allah ka ƙwace.
Amin.
Don alfarman manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waɗannan fitintunu da suka game wannan ƙasa tamu har sun gurguso muna ta kashe-kashen mutane da ɗauke su, a anshe musu dukiya, a kwashe musu ƴaƴa da mata. Ubangiji Allah ka mana magani.
Amin.
Allah ka mana magani.
Amin.
Masu yin wannan aiki, masu shirwa Allah ka shirye su. Waɗanda ba su shirwa Ubangiji Allah ku baka su, Allah ka kama su. Allah ba mai koya ka, Allah ka kama su.
Amin.
Allah masu taimaka musu kowane ne taimako Allah ka karya su.
Amin.
Masu taimaka musu kowane ne taimako Allah ka karya su.
Amin.
Allah muna roƙon ka waɗanda ka taimako su da kowane al'amari don ci gaban aikin su. Ubangiji Allah duk inda su kowane ne Allah ka karya su.
Amin.
Allah duk damar da ka ba su da su Allah ka karya su.
Amin.
Allah ka karya su.
Amin.
Allah ka halaka su.
Amin.
Allah ka kaskantar da su.
Amin.
Don alfarman manzon Allah Ya Allah muna roƙonka ka biya bukatun mu zahiran wa batinan.
sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah muna roƙonka bayan ka roƙon mu yi musu addu'a ka biya bukatun su.
Amin.
Waɗanda suka taimaka mana ga wannan aikin na alheri, Ubangiji Allah duk inda suke Allah ka taimake su.
Amin.
Allah ka biya bukatun mu da ka biya nasu.
Amin.
Allah ka tsare mu tsare su.
Amin.
Allah ka mana yadda ku so kai su yadda su.
Amin.
Allah ka cika mana burin su, ka cika mana nasu.
Amin.
Don alfarman manzon Allah sallallahu Allah ka biya bukatun mu.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin.
Allah muna roƙonka ƴaƴan mu masu Da zamani Allah ka taimake su.
Amin.
Allah ka taimake su.
Amin.
Allah ka ba su nasara.
Amin.
Allah ka ba su nasara.
Amin.
Allah ka ba su nasara.
Amin.
Ma'aikatan mu da masu sana'o'in hannu da ayyuka, Ubangiji Allah muna roƙon Allah ka taimake su.
Amin.
Kowa Allah ka buɗa akan hanyarsa.
Amin. Amin.
Wannan wata mai alfarma Allah ka hore mana abin kayan.
Amin.
Farashin da ya tashi a cikin wannan ƙasa tamu da sauran ƙasashe Allah ka sauƙa mai.
Amin.
Allah ka sauke mana shi.
Amin.
Allah ka hore mana abin sayan abin Don alfarman manzon Allah
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Allah muna roƙon ka biya bukatocin mu.
Amin.
Ka biya bukatocin ƴan uwanmu da Bayan ka masu roƙon mu su addu'a duk inda suke.
Amin.
Mazansu da matansu, yaransu da manyansu. Ubangiji Allah muna roƙon ka biya bukatun.
Amin.
Ka biya bukatun mu zahira wa batina.
Amin.
Bukatun mu na alheri ka biya mana duka.
Amin.
Sharri kuma Allah ka juya su mai sai alheri. Ka biya mana don albarka alƙur'ani.
Amin. Amin.
Don girman sabata alƙur'ani.
Amin.
Don girman wanda aka saka alƙur'ani.
Amin.
Don albarka Bismillahir rahmanir rahim.
Amin.
Qul huwallahu ahad.
Amin.
Allahu samad.
Amin.
Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adad ma fi ilmi Allah.
Amin.
Salatan da'imatan bi dawami Wa ala alihi wa sahbihi wa man Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Amin. Amin. Amin.
Wa salamun ala al-mursalin.
Amin. Alhamdulillah.
Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Malam, abin da ka roƙa muna Allah shi amsa. Allah muna roƙon. Allah kar ka sa mu cikin tarkon shaitan.
Amin.
Allah wanda shaitan ya halakar da wannan babban wali, Allah kar ka ba shi iko a kanmu.
Amin.
Allah kar ka ba shi iko a kan zuriya.
Amin.
Allah ka kare al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka kare baki ɗaya.
Amin.
Malam, Allah ya saka maka da alheri.
Amin.
Allah shi ƙara taimakon ka.
Amin.
Allah shi raya gidanka, shi raya zawiyarka.
Amin.
Ko bayan ka Allah ka sa ka samu cikin ƴaƴanka masu yin wannan aiki kuma wanda zo ka ƙiƙa.
Amin.
Alfarma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah dole zo wannan wurin Allah ka bai buƙatar su.
Amin.
Abin da ka samu cikin wannan wata da alfarma da iyautawa da gafara da rahama, Allah ka sa muna cikin ɗungul. Allah ka sa da mu.
Amin. Amin.
Kuma Allah muna roƙonka, Allah marigayenmu, Allah ka yi musu rahama.
Amin.
Allah ka yi musu rahama.
Amin.
Mu da su duk Allah ka haɗa mu gidan aljanna. Ka yi mana arzikin zuwa lahira lahiya cikin aminci.
Amin.
Ka haɗa mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah shugabanninmu da muke wa addu'a kullum na nan jiha mataki, Allah ka taimake su.
Amin. Amin.
Allah ka san shugabanmu, muna roƙon Allah ya ƙara taimako ne.
Amin.
Sannan na can ƙasa Allah ka taimake su.
Amin.
Allah ka kare mu, kare mana ƙasarmu.
Amin.
Albarkacin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah rama muna godiya, Allah shi ƙara taimakonka.
Amin.
Allah shi ƙara faɗi maka Ƙur'aninka.
Amin.
ربنا تقبل منا بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Amin. Sallallahu. Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Amin. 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 Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب
Amin. Amin.